Wanda ya san ya ci naman sallah na manyan dabbobi, musamman waɗanda aka rasa hantarsu, aka ce wannan hantarsu bata rayu ba, to yi maza maza ku samo magani. Na yi bincike, dabbobin da aka yanka su a wannan shekarar, musamman shanu, wasu turƙa-turƙan shanu ne waɗanda suka haɗa wani maiƙo na ban mamaki. Amma abin mamaki, wasu za su bani shaida, na yi bincike na gano da sanda na yanka a gidana da sanda wani mutum ya yanka, mutane guda biyu, dukkaninsu ba a amfani hantarsu ba. Malam, kafin a ƙarasa fulla-fulla da naman, hantar ta zagonye, ta kumbura, ta narke. Da na zo na bincika, sai na gane ba fa ciwon hanta ba ne, wa'annan magungunan ne ba a ba su ka'ida ce nan an dakatar da ba su maganin ba saboda rashin sani. Ai rashin sani ne. To kuma tun da kai baka sani ba da kake kiwon nan, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Da zarar za a shigo da shi lokacin sallah yayi, to za a takaita wannan alluran da ba su magungunan nan kenan. Lokacin da zaka sai da wa'annan shanun, wannan allurorin sun dakata a cikin jikin dabbobi. To da haka in mutane suka ci, to zai zama an samu takaituwar larura. Amma in suka ci wannan naman ko suka soya, wallahi wa'annan ƙwayoyin cututtukan da suke haɓaka a jikin dabbobin, wallahi babu wani santigiri na huta da zai iya ƙone su.
Mutane da yawa na ƙoƙarin neman abin layya wanda yake da cikakken ƙoshin lafiya, wanda a zahirin gaskiya idan suka kalle shi abin yankan nasu za su ga abu ne limi mai cikakken ƙoshi da lafiya, amma ya tara larure-larure a jikinsa, duba da irin magunguna da aka ɗauka aka riƙa yi masa overdose da kuma waɗansu magunguna da aka riƙa ba su domin su girma a nemi kuɗi da su. Abin da malam ya faɗa, wallahi na jima abin yana damuna. Shekara 2 idan zan yanka, nakan tsaya na duba musamman ga kayan cikin dabba. A shekara 2 da ta wuce da na yanka dabba, sai na ga tana da matsala na tuberculosis. Sa ne a zahirin gaskiya idan ka kalle shi lafiya lau yake, amma yana ɗauke da ciwon tuberculosis. Abin da ya sa na gani, da na duba hunhunsa, rabi ya mutu ya daskare baya aiki, rabi kuma yana aiki. A shekaran nan da na tashi sai na daɗa kallon san da na yanka, sai na ga yana da matsalar ciwon hanta. Har muka riƙa rigima da masu zuwa suna son abu nama idan an yanka, na ce wannan ba za a ci ba, ga kuma hanta ce mai kyau wacce za a iya cinta, amma na hana a ci. Sabida me? Gaskiya abin da za mu lura da yawan mutanen da ba a kan harkar lafiya suke ba, ba su fiye sanin dabbobinsu suna da larura ba, saboda wani lokacin za a ce idan an dafa abu kawai an magance larura. Ka san akwai naman da baya dahuwa, yana daga cikin bayyanar nama za a dafa shi sai ga sa kwana ɗaya, biyu, uku baya cikakken sati ya riƙa fumfuna. Ka san wani da fumfuna yake ci, wani fumfunar ba ta zama zahiri ba amma yake cin ta. Hakan kuma na iya nuna cewa wannan ƙwayoyin cututtukan ba duka ne suka mutu ba. Kaga kenan za mu iya rabawa kanmu cututtuka da yawa. Idan ka duba bayanin nan na malam, za ka gane cewa mutane da yawa na cin naman dabbobin da aka cika su da sinadaran da suke haɓaka jiki, sannan suke illata organs na cikin jiki. Sannan kuma idan ma maganin bai tasiri a jikinsu ba, zai zamto ƙwayar cutar da likitansu ya auna su ya gano cewa akwai ƙwayar cutar da ta sa aka ba su wannan maganin tana nan ba ta gama rabuwa da jikinsu ba. Kaga kenan sai mun kula. Wani lokacin za a ga hanji yana da ƙari, wani lokacin a ga hanta, wani lokacin hunhu sun fi bayyanarwa, wani lokacin zuciya. Amma idan abin ya zo sifilin da sauransu, za ga ba a fahimtar ciwon. To.
Kaga kenan muna buƙatar mu riƙa dafa naman nan ya dahu lugub, sannan kuma mu riƙa amfani da abubuwan da masana waɗanda aka tabbatar da sun ƙware, musamman a ɓangaren sanin tsirrai da kayan gargajiya, wanda suke bayarwa, kamar wannan wanda malam ya faɗa.
Duk wanda ya san ya ci naman sallah na manyan dabbobi, musamman waɗanda aka rasa hantarsu, aka ce wannan hantarsu bata rayu ba, to maza maza ku samo magani. Maganin nan gashi zan faɗa. Menene shi? Samo ɓawon lemu, sannan ka samo citta, sai ganyen turaren zaiti, duk ka haɗa su 50-50. To akwai abin da ake kira habbatus sauda'a, ita ma samo ta. Wannan shi mutum zai dinga shayi da shi. Duk ƙwayar da ta shiga cikin jikin ɗan adam, to in Allah ya so ya yarda, wannan sinadarin guda huɗu zai ƙone shi.